Na tare da kai Aliyu, ba za ka yi losing ba, ta faɗa a zuciyarta. Ya jima a kwance a cikin cinyarta sannan ya miƙa mata peck a forehead ya ce, "Amma bari na je ɗaki na, ina da aikin yi." Tunda ya shiga ɗaki ya ajiye system ɗin da kayan da zai buƙata, sai ya fara zana a carbon paper. Sai dai kuma ya ga abin bai kyau ba, haka har la'asar ya same shi. "Aisha, ki tashi mu tafi gida, yamma yayi." "No, I don't feel like going." "Don't be stubborn." Miƙewa ta ba don ranta ya so ba suka kama hanyar gida. Suna shiga suka ga motar Haidar. "Mrs. Haidar, kamar fa ya dawo." "I don't think so. Maybe da motar Daddy ya fita. Come on, let's have a look." Ba don ran Hafsat ya so ba suka dan sai dan ta faranta ma Aisha ta bi ta, aiko suna suka ji ƙofa a rufe. "Sai ai na ce miki baya nan, kin san yana ya daina dawowa on time." Cikin mutuwar jiki Hafsat Aisha ta nufi cikin gida. Hafsat ko tausayin Aisha ne ya kama ta dan tana son ganin son da Aisha ke ma saurayinta nan, ko shi baya mata irinsa. Nasu ɓangaren ta nufa inda ta ma Baba Ladi sannu da aiki, sannan ta shiga toilet tana wanka, amma hankalinta duk akan Aisha yake. Yau ko ƙarfe nawa Haidar zai dawo, sai na jira shi.
Tana fitowa daga wanka ta ci abinci, gamawa take da wuya aka kira sallar magariba. Sallah ce sannan ta dubi Baba da ke kan sallaya ta ce, "Baba, dan Allah ki serving nasa, akwai assignment da zan yi a cikin garden." Sai Baba ta ɗaga mata kai don ta yarda da ita. Hijab ta sa sannan ta fice daga ɗakin. Ko da ta isa apartment na Haidar ɗin, tsayawa ta tana kallon ƙofar don da alama a buɗe take. Turawa ta cikin lock kuma ta buɗe, a buɗe yake, don haka ta shiga sannan ta mayar da ƙofar. Ƙirjinta ne ya fara bugawa sanda za ta shiga falon. Come on Hafsat, do it for the sake of Aisha.
Shiga ɗakin ta ɗauke da sallama, amma sai ta fasta a falon ganin Haidar yadda Haidar ɗin ya da falon. Ya wargaza ko ina da papers, ga kuma system a buɗe, sai kayan drawing, da alama sallah ya je. Riƙe ƙugunta tai tana faɗin, "What a mess," sannan ta fara picking nasu ɗaya bayan ɗaya. Tana cikin yi kenan ya shigo inda ya mayar da ƙofar ya rufe, amma bata ji shi ba. "What wrong with Haidar? Dubi yadda ya wargaza falon," ta faɗa ba tare da sanin ya ji ta ba. Ci gaba da tattara ta za ta taɓa laptop nashi ya ce ta ji ya ce, "Don't touch that." A tsorace ta juya tana kallon sa. Ganin yadda ta tsorata sai ya girgiza kai yana faɗin, "Me kike yi a nan? Come on Hafsat, kar ki ji tsoro, ai shi ma mutum ne." Ta faɗa a zuciyarta, amma a zahiri sai ta wayance ta ce, "Aiki na nake yi, ina ce mai aikin gidanku, to me na ɗaga hankalinka dan ina tattara ɗakin ka?" Shiru ya yana nazarinta, ko kallonsa bata yi ba lokacin da take magana. Ƙarasawa wajen ta yayi inda ya riƙo hannunta ɗaya ya miƙar da ita daga sunkuyen da take. "What do you want?" ya tambaya yana kallon cikin idonta. "Ka sani ai," ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta, amma ya hana ta. Matse hannunta ya inda ya matso dab da ita har suna shaƙar numfashin juna. "Na ce me kike so?" Magana ma ya gagara ta yi don yadda suke kusa sosai, idonta ne ya ɗan yi ja, a zuciyarta kuma addu'a take. Kallon cikin idonta yake inda da sauri ta yi ƙasa da idonta tana jin zafin yadda ya matse ta. Lumshe idonsa ya yi a karo na uku. "Me ya kawo ki apartment ɗina?" Da ƙyar ta iya faɗin, "Haidar, let go of me, sai na maka bayani." Sake ta inda dai sai sauke ajiyar zuciya take, shi ko idonsa har yanzu a kanta yake. "Batun Aisha ya kawo ni, what else kake tunanin zai kawo ni apartment naka?" Shi totally ya manta da batun Aisha, don haka ya zama ya akan kujera. Ita ganin ya zauna sai ta wuce kicin ta sha ruwa sannan ta dawo daidai. A ƙasa ta zauna kamar mai neman gafara, kallon ta yayi sannan ya cire idonsa. Ita kallon da yake mata ne ya sa ta tsarguwa. Ganin bayi da niyyar cewa komai sai ta ce, "Please Haidar, Aisha na wahala, zuwa yanzu ta gama losing hope, don Allah ka ce eh." Dama shi kam haushi yake ji tun ɗazun, don haka cikin ɗaga murya ya ce, "Ke mayya ce? Tambayar ki nake, ke mayya ce?" Kai ta girgiza masa. "Hafsat, ba zan aurar da ƙanwata ga talaka ba." Wai saboda shi ba ɗan adam ba ne? Haidar, arziki da talauci duk na Allah ne, sannan kuma lokacin da Allah ke raba arziki ba shawara yake da kowa ba. Cikin tsawa ya ce, "Tashi ki bar mini ɗaki, ba sai ka kore ni ba kuma ba sai ka ce min ɗakin ka ba. In ka ga dama ka aurar da ita ga mai kuɗin duniya, I don't care, but ka sani duk abin da ya samu da ita you are responsible for it." Tana gama faɗa haka ta miƙe har ta kai ƙofa ya ce, "Kin san wanda take son ne?" Tambayar ta yi mata nauyi saboda bata taɓa cewa Aisha ta kawo mata wanda take so ba. Juyawa ta yi tana fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ban san shi ba, amma at least kai ya kamata ka san shi, don ni I have nothing to do with him. Zo mu yi magana." Sosai ta ji daɗi har ta manta rufe ƙofar da ta buɗe ta koma wajensa.
Shu'umin murmushi ya yana shafa kansa sannan ya ce, "Kin san dai duniya yanzu taimake ni in taimake ka ne ko?" Ba tare da ta komai kawo komai cikin ranta ba ta ce, "Eh." Good girl, kina so Aisha ta auri wanda ke so kuma na ɗauki alƙawarin zan ba sa lokaci mu haɗu. Ta ji daɗi har ta kasa ɓoye murnarta, but da wuri ta ɗago kai tana kallonsa ta ce, "But what?" Ina da condition. And what condition? Ni ma za ki min wani abu in return. Da wuri ta miƙe don ita fassarar da ta yi masa daban ne, ta ce, "Allah ya sauƙe, ai ƙanwarka ce, ni kuma ina ruwana, can ta matse muku." Da ya fahimci inda maganar ta ta dosa sai ya ce, "Relax madam, ba abin da kike tunani ba ne, bare ma me za a samu a jikinki." Banzantar da zancen ta yi sai ta ce, "Ina ji." To me kike tsoro tun da nace miki ba abin da kike tunani ba ne, matso kusa ki gani. Tana hararsa ta nufi inda yake nesa da shi ta zauna, amma don neman magana irin nasa sai ya ɗauki file project nashi ya matso kusa da ita. Ganin magana yake nema sai ta yi kamar bata san yana wajen ba. Nan ya yi mata bayanin cewa so yake ta zana masa kayan talakawa. Da wuri ta miƙe ta ce, "Ni fa law nake yi kuma I'm not good in drawing." Fine, Aisha ba za ta auri wanda take so ba kenan tunda baki iya ba. Ba zan yi forcing kaina ne abin da ba zan iya ba, but let's try this, in ni zan yi ko bai kyau ba, but kai kuma sai ka fahimci abin da nake nufi. To me hakan? Ya faɗa yana kashe mata ido. Haidar ɗan iska ne wallahi, ta faɗa a zuciyarta. Haka ta fara yi, shi kuma yana miƙa mata komai na buƙata, in ta kuskure ya goge, da yake ba sabon ba duk ta gaji, amma kuma ta alƙawarin sai ta yi tunda dan Aisha kaɗai za ta sa ta farin ciki. Bayani take masa tana zanen inda ta fara haɗa zurfa don yayi yana yi yana zafi, duk da cewa akwai AC a falo. Miƙewa ya inda ya nufi kicin ya ɗebo mata fresh milk da kuma ruwa ya kawo mata. "Oh my God," ta faɗa sannan ta miƙe, shi ma miƙewa yayi. Lafiya kuwa? Ban yi sallar isha ba, ka jira na yi, I will be back. No, ki shiga ki alwala, ni ma ban yi ba, sai na ja mu. Wucewa ciki ta ba tare da ta ce da shi komai ba. Well done Haidar, gashi cikin sauƙi ka samu mai maka, but I don't think za su so abin da Hafsat ta yi. Ɗakinsa ya wuce inda ya je ya yi alwala sannan ya dawo ya tarar da ita suna fara sallah. Suleiman ya shigo basta ya ganin suna sallah tare. Duba agogon hannunsa ya ga ƙarfe 8 na dare, amma Hafsat na apartment na da to ma sallah me suke yi ƙarfe 8? Suna idarwa ta miƙe inda ta juya tana gansa sanda gabanta ya faɗi. Hannu Haidar ya miƙa masa yana faɗin, "Ka dawo kenan man." "Eh wallahi, sai dai kuma kamar ban zo lokacin da ya dace ba." No, ba komai, aiki muke ne. Kallon Hafsat Suleiman ya da ya gabata kallonsa sai ya saukar da murya yana faɗin, "Me ya ka Haidar, in ka aiki kake so ta taya ka, me yana ka ka kira Shafti?" Duk ka bar maganan nan, ba yanzu za mu yi shi ba. Yana gama faɗa haka ya koma wajen Hafsat ɗin inda har cinyarsa na gogon nata. Gyaran murya ce amma sai ya sa mata cup ɗin milk a baki, sipping ce sannan ta ɗago ido ta kalle shi. Yanzu kam ai dole ki bi ni sannu a hankali tunda kana neman wani abu a wajena. Kallonta ta mayar kan Suleiman inda ko ba a faɗa mata ba ta san ji yake kamar ya kashe ta. Haidar is little bit shi kam bai dame sa ba, sai wani munnuwa da ita yake. Tsaki ta sha ta ja, "Amarya ba magana ne?" "Yi haƙuri, ka san aikin oga nake kuma ban son a samu matsala, shi yasa hankali na bai je kanka ba. Ba Suleiman kaɗai ba, Haidar ɗin yayi mamakin da jin ta ce mishi oga, amma sai ya basar. Suleiman ko miƙewa ya cikin jin haushi ya ce, "Haidar, sai mun haɗu a ofis." A tunaninsa Haidar zai ce ya zauna, amma sai cewa ya Allah to Allah ya kai mu. Kuma ko inda man ɗin yake baya kalla, hankalinsa duk na kan abin da Hafsat ke yi. Ficewa ya yana faɗin, "Wallahi ba zan bar ku ba, but how this is possible? Hafsat da Haidar are so close to each other. Amma ni kuma in na je hira ko hannunta na taɓa sai na jikinta ya ringa rawa. Wait, kar na ce me ke faruwa, kar dai a ce mai faruwa ta faru." Buga hannunsa ya yi a jikin gini, nan kuma hannun ya ji ciwo, jini na fita, da ƙyar iya driving ya isa gida. Me ya faru bayan tafiya na? Cikin sati ɗayan nan ne Hafsat da Haidar suka shaƙu? Wai Haidar da Hafsat mata ta ce ni kaɗai, ta ya za ka ci min amana? Kuka yake da hawaye kamar ba namiji ba, duk da dai bai tabbatar da zarginsa ba. Shikenan yanzu ragowar Haidar zan ɗauka, na rantse da Allah Haidar ba zan bar ka ba. Ni kuwa na ce me yasa kowa ke gudun Haidar ya kusanci Hafsat ɗin ne? Oho musu. Ba su suka gama ba har 10:30, inda kam har ta fara bacci. Tana ganin ta gama ta miƙa mishi, shi kuma ya bi ta da ya rufo ƙofarsa, a nan falo ya kwana. Ita kuma ko da ta isa ɗakin su Baba Ladi har ta yi bacci don ta san Hafsat karatu take yi.
Gidan su amarya ba ƙaramin shirye-shirye suke ba, inda amarya kam ta sha kyau, duka da aka yi mata ba ƙaramin kyau ya sa ta ba. In ka ganta zaka ce auren sauran kwana 2 ne, bayan kuma sati 2 da kwana biki 2 ya rage. Sosai ke murna tunda ba haƙila take ganin yanzu kam za ta samu Haidar a tafin hannunta. Sosai ta yi wanka, ta feshe jikinta da turare don yau Khalil zai zo wajenta. Ba ƙaramin kyau ta ba, zaman jiran shi kawai take, kuma ta yi hakan ne ba don komai ba sai don kada ummanta ta zarge ta. Saboda lokuta da dama in ya kira ta ba ta ɗaga, in ta ɗauka kuma sakin layi yake yi, bai damu da su yi aure ba. Waya ce ta fara ringing, tana ganin shine ta yi murmushi saboda ba ƙaramin shirin damfararsa ta yi ba. Umma, Khalil ya zo, bari na je ki gaishe sa. Fita ta inda a motar Daddy ya zo, saboda shi bayi da komai na kansa, kuma ko hauka ya Haidar ba barinsa zai ya hau motarsa ba. Shi yasa da ya shiga na Umma ko na Daddy. Buɗe motar ta ta shiga inda ba kunya zai rungume ta, tace, "Dan Allah Khalil ka bari. Saurin me kake? Auren nan fa ya zo, ka bari sai bayan aure. Ke dai wallahi ba za ki taɓa canja ba. Duniya fa ya waye, roƙon kiss ke har ma da romance ba komai ba ne, bare mu da muka kusa aure." "Eh, na yadda, amma dan Allah ka yi haƙuri." Can ƙarƙashin zuciyarta kuma cewa ta yi, ni ta Haidar ce shi ɗayansa, me zan yi da kai? To yanzu me matsalar ki? Baby, kuɗi nake so na biki. An gama, kamar nawa kike so? Baby, kuɗin gyaran jiki nake so kuma 200,000 ne. In dai wannan ne baki da matsala, tunda gyaran ni ake ma, in na koma gida zan miki transfer. Thanks baby. Tana jin za ta samu ta ce, "Baby, bari na je gida, Umma na jira na."
Kwata kwata yaushe na zo, ke kullum haka kike min.
Haƙuri za ka yi, mun kusa zama ɗaya ai. Tana gama faɗa haka ta miƙa masa blow kiss ta fita. A zuciyarta tana faɗin sha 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 kawai. Waya Abdul da ke wanka ne ya fara ringing. Lawan da ke kwance ne ya kalli waya inda ya ga an yi saving da Hafsat. Me yasa take kira a cikin daren nan? Allah ya sa dai lafiya. Da farko bai niyyar ɗaga ba, amma da ya fahimci ba za ta daina kira ba sai ya ɗauka. Assalamu alaikum. Shiru ta jin muryar ba na ya Abdul ba ne. Hafsat, Abdul na wanka, na fahimci ba kya son yi ma wanda ba muharramin ki magana ba, shi magana ba, ni ma yayanki ne. Ba ta yadda ba, amma jin ya kira sunansa sai ta ce, "Ina wuni, dan Allah in ya fito ka ce na kira." Bata jira amsarsa ba ta kashe wayar. Halinta iri ɗaya da na yayanta. Yana gama faɗa haka ya Abdul ya shigo. Basarwa Lawal yana faɗin, "Abdul, I think girlfriend naka ta kira. You must be kidding, girlfriend kuma?" "Eh, na ga kai saving da Hafsat, shi yasa na ɗauka." Ka ɗauka a kan me? Ai ni bana maka irin wannan abin. Sorry da nace maka kana wanka sai ta kashe. Dan Allah Lawal, in ta ƙara kira na ko bana nan kada ka ɗaga, in wani daban ne ka ɗaga. To na ji, haƙuri. Ya ce yana kuma kallon Abdul da mamaki. To anya iyayensu ɗaya kuwa? Abdul ba son Hafsat yake ba, kuma dole ne na san labarin. Kwanciya ya Abdul ya yi amma ya gagara bacci, sai juyi yake, sai can sai ya ce, "Lawal, hope dai ba matsala ba ce ta sake kira na?" No, ko kaɗan, daga muryarta ban ce akwai matsala ba. Daga haka bai sake cewa komai ba, sai tsaki yake ja. A haka har Lawal ya bacci ya basa. Wai Hafsat, ya faɗa a fili inda sai can bacci ɓarawo ya sashe shi. Hafsat ko mamaki take, shin waye wanda ya ɗauki waya ya Abdul sannan kuma ya ce ita ma shi yayanta ne? To ko dai sun yi baƙo daga Katsina ne? A haka ta bar zancen ta kwanta tana murna gobe za ta faɗa ma Haidar Aisha Haidar ya ce zai so ganin saurayinta. Washe gari tun da ya dawo daga masallaci ya shiga toilet inda ya ɗauki lokaci mai tsawo, kace canza fata yake, sannan ya fito. Ba ƙarya kuma ya yi kyau gaskiya. Direct wardrobe ya nufa inda ya ciro kayan da zai sa ya ajiye kan gado, sannan ya gyara ɗaurin tawul ɗin da ke ƙugunsa, ya zauna ya fara shafa lotion. Daga nan kuma ya gyara jikinsa sannan ya feshe jikinsa da kaya da turarurruka masu ƙamshi. Ya sa su da briefcase ya ɗauka yadda da ya sa duk wani abin amfaninsa, sannan ya ɗauki key mota ya nufi ofis. Ya Abdul kuma jikinsa a mace ya tashi, kuma duk Lawal na lura da shi. Shiga ya inda ya ce, "Lawal abokina, ni na wuce, sai ka fito." "To Allah ya ba da sa'a." Da haka Abdul ya fice, Lawal kuma cikin gida ya wuce, inda ya tarar da abokiyar faɗarsa ta tafi makaranta ita da Sis Fati. Abba ma ya fita, mama ce kaɗai tana fitar da wanke-wanke da za ta yi. La yau mama kuma ina Bulakin da Fatima zaki wannan aikin? Duk sun tafi makaranta, Lawal. Riƙe hannunta ya inda ya zauna da ita akan kujera sannan ya ce, "Zauna ki huta a nan, bara ne miki." "A'a Lawal, ka bari yau bari ka je karan yau ba za ka je karantarwa ba ne?" "Yau ba ni da aiki, don haka ki kwantar da hankalinki, ni ɗanki zan miki. Amma ko dai baki ɗauke ni matsayin ɗa ba ne?" "Haba, na isa." Yana jin haka ya fara fitar da sauran kayan inda ya fitar duka. Wanke kayan gidan ya sannan ya jera su, yana gama ya zauna kusa da ita ya ce, "Saura girki ko?" "A'a Lawal, ka bar shi kawai, amma gaskiya mama ka ta ƙoƙari da ta koya maka aikin gida. Na tabbatar kana taya ta." "Ai ni mom na ta rasu." "Inna lillahi, Allah ya ji kanta, amin," ya ce cikin sanyin murna.
Ganin kamar abin zai dame su sai mama ta ce, "Ɗauko mana shinkafa a kicin mu tsince." Da murmushi ya miƙe inda ya ɗauko, sannan yana ta tsincewa, sai hirar ɗalibansa yake mata, shi kuma sai murmushi take. Tun bayan tafiyar Hafsat bata sake murmushi ba sai zuwan Lawal. Hafsat, tashi, bakinta ɗauke da addu'ar bacci ta tashi. Baba na makara ko? Ai kuwa ni na zata kin tashi fa. Sauka ta daga kan gadon ta nufi toilet ta yi alwala ta fito, sannan ta yi sallah. Baba, ina kwana? Lafiya ƙalau. Jiya baki dawo ba har ne bacci. Ban dawo ba kuma ina na je? Har kin manta? Oh, na tuna babu, assignment ɗin ne da wahala, tana faɗa tana murmushin da bai kai zuciyarta ba. To Allah ya taimaka. Hala yau babu ko? Eh, yau ban da lectures. Shi yasa ma mana baki fara shiri ba. Eh, ni bari na je cikin gida na fara aiki, sai dai ki gama ka don na fara. Miƙewa ta ta nufi cikin gidan inda ba kowa a falon. Ita dai addu'a ta ɗaya Allah ya sa Allah addu'a ta ɗaya ce Allah ya sa Aisha ta fito kan sauran su fito. Khadija ce ta fara fitowa, sleeping dress ne a jikinta, tana pressing fan nata. Khadija ba ta da kunya wallahi. Tana gama saukowa ta nufi kicin inda ta haɗa kofi ta fita, ko sannu bai shiga tsakaninta da Hafsat ba. Ta fi nono fari, Hafsat ta faɗa sanda Khadija ta fita daga kicin ɗin. Bayan ita kuma Umma ce tana kallon Hafsat a cikin ta ce, "Dan ubanki jira kike na ce ki bani ci?" An tashi lafiya Umma, ba dan da ban tashi ba za ki gani. To rashin lafiya kike so na yi? Ba zan yi ba to sai dai uwarki shegiya ta yi. Ita dai Hafsat ta saba da zagin, don haka ko a jikinta haɗa ci ta kai mata tana ba ta ta kuma koma ita kuma ta koma kicin, Umma kuma ta koma sama. Come on Aisha, ki fito mana, bana son haura sama dan ke. Aiko tana rufe bakinta Aisha ta sako. Aisha ta kira ta daga kicin ɗin. Ya dai Mrs. Haidar, kamar kina cikin farin ciki? Albishir goro, jiya na yi wa yayanki magana kuma ya amince, ya ce zai sa rana, sai ki turo masa saurayinki. Rufe baki Aisha ta yi da hannu biyu surprise tana faɗin, don Allah, da gaske? Hugging na Hafsat ta yi cikin murna, Hafsat ɗin ma ta yi hugging nata back. Sun kai minti 3 a haka, Aisha har da hawayen farin ciki. Gyaran murya suka ji daga bayansu, da wuri suka yi breaking hug ɗin. Asma'u ce da Farida. Sisters, kun fito? Banza suka yi mata, kowa ya nemi kofi ya fara haɗa abin da yake so. Farida har za ta bankaɗe Hafsat. Abincin ta ɗiba ta jera a dining, tana gama ta fice daga ɓangaren. Da gudu Aisha ta bi ta, Asma'u kuma tsaki ta ja. Mrs. Haidar, sai Aisha, ni ba bana son sunan nan nake ba. Ni kuma ina so, by the way. Murmushi Hafsat ta yi sannan ta ce, ki je ki sha tea, yanzu zan dawo domin serving. Okay, da haka kowa ya kama gabansa. Office tun da ya je yake aikin designing kayan da Hafsat ta yi drawing, yana kuma addu'a Allah ya sa ya kyau, if not zai lose millions of money. Shaftu da sauran manyan ma'aikatanta na taya shi, ba laifi yana da tafiya yadda suke so, amma ba tabbacin waɗanda za su zo. Koma cikin gidan ta kuma yi inda ta tarar da kowa ya fita, sauran Hajiya Nanne da kullum a ɗaki take ci da kuma Daddy ba su fito ba. Ba jimawa suka fito inda ta gaishe da Hajiya Nanna. Allah ya miki albarka, amin ta ce, sannan ta ce, sannu da fitowa Daddy. Ke ko giyar wake kike sha? Kada ki ƙara na ƙara jin kin kira ni da Daddy, matsiyacin ubanki na can. Cikin tsawa Nanna ta ce, Minu, ko kalma ɗaya ka ƙara ban yafe ba. Ita dai Hafsat bata ce da su komai ba illa serving da take yi. Tana gama ta kama hanyar waje inda Hajiya je tana jin Hajiya Nanna na faɗa, ita da yarinyar nan har yau shiru ba ciki. Da wuri Aisha ta ce, kika sani abu a duhu, ta faɗa tana kallon Umma. Ke dan ubanki in manya na magana ki daina sa baki, cewa Umma. Daddy ko breakfast ya bai breakfast ɗin da bai yi ba kenan. Ai ku ɗan hannu ne har ki mutu ba za ki ga yaran Haidar ba, cewa Hafsat. Tana gama faɗa haka ta wuce apartment nasu. Khalil ko lallaɓa ya inda ya je ɗakin Daddy ya satan ma Aƙila kuɗin da ta yi requesting, sannan ya wuce bank ya tura mata. Lawal ko shi da mama suka girki yau, suna gama ko Saudat ta shigo, da ka ganta ka san yunwa take ji. Mama, sannu da aiki yau, an da lafiya? Lafiya, ta ce, sannan ta kalli Lawan tana hararsa ta ce, ina wuni? Banza ya da ita ta hanyar ci gaba da hira da mama, ita kuma ta ja tsaki ta wuce ɗaki. Bayan ta canza kayanta sai ta fito direct kitchen ta nufa inda ta ɗauki abincinta ta yi ɗaki da shi. Balaki, in kin gama cin abincin akwai wankin da nake so ki min. Ban da lafiya yanzu haka, zan ci abinci ne don na sha magani. To Allah ya baki lafiya, in kuma ƙarya ne Allah bai ƙarasa ba faɗa ba ta fito tana faɗin, me matsalar ka da ni ne, ko an ce maka ni maƙaryaciya ce? Ke da ba lafiya gare ki ba me na fitowa? Kai ta girgiza ta koma ɗakin. Yau aka fara aikin gyaran ɓangaren Khalil inda Umma kuma sai bin gidan ƙawaye take tana shaida musu auren Khalil. Can yamma Aisha ta nufi apartment ɗin Hafsa inda ta da Baba ma ta fita. Yau Aisha yanzu nake tunanin ki, Allah dai ya sa lafiya. Dama ko sau ɗaya nake na so nake ki haɗa ni da saurayinki ko da a waya ne.
Don yanzu na sa waya a caji, in yayi sai mu kira sa. Ta ce to. Daga nan suka fara hirar school. Haidar kam sai can magariba ya dawo gida a gajiye, daga yin sallah ya kwanta. Washe gari kasancewar ƙarfe 10 bakin su za su zo su ne, tun asuba ya fara presentation nasa, inda sai 7 ya gama. Daga nan kuma ya shiga wanka. Inda dama a can yake ɓata lokaci. Shiryawa ya cikin sauri inda ya fita zuwa ɗakin Ami don neman albarkarta, da haka ya wuce ofis. Kan ya je ofis ɗin ya tarar da an gama gyara komai, sannan kuma an sa bebur roba irin wanda ake sawa kaya ɗin nan. Shi dai addu'arsa ɗaya, Allah ya sa su so. Ƙarfe 10 suka fara, inda ganin fuskokinsu ya san cewa ba su so. A gida kuma Hafsat was surprised da ta ga ana gyara apartment na Khalil, amma kuma tun bayan tafiya kila bata sake ji an yi magana aurensa ba. Anyway, na san dai ba Akila bace matarsa da wani. Da haka haka ta wuce school. Suleiman kwako da ya je ofis sai ya tarar da Haidar na meeting. Jiya ya gagara zuwa ne bisa haushin Haidar da yake ji. Zaman jiran Haidar yayi, bayan sun gama kuwa Haidar ya gama losing hope, sai suka ce, "Congratulations Haidar, ya matuƙar kyau." Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, nan suka rinƙa miƙa masa hannu suna congratulation nashi. Ko da ya fito daga meeting ɗin Suleiman ya tafi. Aisha, yau fa sai kin fara yi min, sai kin kira min saurayin kin nan. Relax mazan, yanzu zan kira sa. Dialing number ta fara yi tana kallon Hafsat tana murmushi. Hello hello dear, ga antina za ku gaisa. Miƙa Hafsat wayar ta inda ta ce, "Assalamu alaikum." Wa alaiki salam. Zuciyarta ne ta tsinke jin murya, cire wayar ta daga kunnenta tana kallon waya. Aisha ko hankalinta na wajen da wani wajen daban. Yanke kira ta tana faɗin.
So masu sauraro, a nan zan dakata, mu haɗu a shiri na gaba. Na.